إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 127, yau 28 ga watan Safar, watan biyu. Ɗan ƙara ko malam injina. Bayan shekarar hijira ta 46 da 400 da 1000, yau 1 ga watan 9, watan Septemba, shekara 2024. Insha Allah za mu tashi a shafi na 211, shafi na 211, babi na 282, babi na 282, bab du'a'ur rajuli ala man zalama. Babin da yake magana akan addu'ar da zaka yi akan mutumin da ya zalunce ka. Addinin musulunci addini ne mai rahma, mai afuwa, mai nusar da al'umma gabaki ɗaya tafarki na zaman lafiya. Baya ba da dama a yaƙi sai a bisa larura. Yana koya mana yadda zaka yafe, yadda zaka kau da kai, ka bi kalma da daɗa idan an maka, ka kau da ido. To amma kuma akwai lokacin da shari'a ta halatta idan an zalunce ka kai addu'a ga wanda ya zalunce ka. To yau za mu ji irin wannan addu'o'i wanda ba laifi ba ne idan aka zalunce ka yi addu'a Allah ya sakanta maka. Za mu ga halinmu a wannan ƙasa ta Nijeriya, akwai mutanen da ake zalunta su kala-kala. Ta yi mu yi magana akan zalunci wata huɗubar insha Allah. To haka rayuwa take, dole akwai azzalimi, akwai wanda kuma aka zalunta. Yasa sallam muke ba mu daraja ga mutumin da aka zalunta, wato su ake kullun ka zama kai aka zalunta, ba kai kai zalunci ba. Kullun ka zama kai aka zalunta, da wahala, da ɗaci, da zafi, da baƙin ciki, da damuwa. To amma kada ka zama kai ne azzalimi. Asan ce ittaqu ko ittaqi da'watal mazlum. Lallai kai hankali da addu'ar wanda aka zalunce shi, saboda idan yin addu'a ba ta da hijabi, kai tsaye za ta wuce wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda idan mutum yayi afuwa, wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Idan aka yi muku uquba, aka yi muku punishment, aka zage ka, aka bata maka rai, aka yi maka abu marar daɗi, to fa'aqibu, in zaka ba da martani, bi mithli ma uqibtum bi, irin yadda aka yi maka, aka mare ka ɗaya, karama ɗaya. Duk dokar duniya ta halatta haka. Aka yi maka ɗaya kai ɗaya, bai halatta ka bi ba. Aka yi maka kaɗan kai kaɗan, aka yi maka da yawa kai da yawa. To amma inda malamai suka shigo ciki shine, idan mutum ya mare ka, ba za ka iya marinsa daidai yadda ya mare ka ba. Yasa ake so ka ba wa hukuma ta yi maka daidai. Idan mutum ya tattake maka kau, kai kai masa ɗan kau ɗin bai kai ba, za ka ji baka rama ba, baka huce ba. In ka wuce kau kau da ƙarfi, ka zalunci shi. Irin wannan mutum ya ba wa hukuma, alƙali ya fitar masa da haƙƙinsa. Saboda haka babu laifi idan aka yi maka wani abu kai addu'a. To amma wani sa'in addu'ar tana komawa kan wanda ya zalunce ka, rayuwarsa ta lalace, a rasa shi gaba ɗaya. Isa za ga Najeriya ɗin ta lalace. So a duk lokacin da shugaba ya zo ya cuce mu, ya mana kan, sai mu ce Allah ya tsine. Yana kan mulki Allah ya tsine masa, duk mun tsinu gaba ɗaya, saboda yana kan mulki. Gwara ma ka ce in ya sauka, to in ya sauka kuma sai ka ga tunda ya sauka kuma shikenan, akan me zaka tsine masa? Sai ga ma kana wani Allah ya yafe masa kusakuransa. To yasa mafi kyau shine mutum ya yi afuwa, ka yafe. To amma an ba da dama, saboda musulunci bai zama addinin da duk ya rufe ƙofofi ba. Ya ba da ƙofa ga mai haƙuri, ya ba da ƙofa ga wanda yake ganin an zalunce shi, shi ma ya rama, babu laifi a bisa haka. Hadisi mai lamba 649, mana ce qala haddathana al-Hasan ibn Rabi' shine ibn Sulaiman al-Bajali, Abu Ali al-Hassar al-Kufi al-Burani, thiqa thiqa ne wannan bawan Allah, Allah da kiransa a shika ta 220. Ashabu kutub as-sunna sun rawaito masa. Qala haddathana ibn Idris, Ibn Idris shine sunansa Abdullah ibn Idris ibn Yazid ibn Abdurrahman al-Audi Abu Muhammad, mutumin Kufa, thiqa ne, faqihi, mai ibada. Allah ɗauke sa shika ta 192. Sannan malamai sun rawaito masa kamar Imam Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abi Dawud, Nasa'i da Ibn Majah da wasunsu. Malaci Al-Layth, daga Layth ibn Abi Sulaim. Wannan bawan Allah shine illa wannan hadisi. Za ka ga malam a nan ya masa ramzi da cewa hadisi ne hasan da ghairihi, saboda akwai wannan bawan Allah da'ifi ne. Hafiz yake cewa saduqun ikhtalata jiddan, wato saduqun ne addinin sa amma ikhtalata, hadisansa sun cakuɗe sosai. Walam yutamayyaz hadithuhu, ba bambance hadisinsa ba, faturika, sai aka bashi. To irin wannan bawan Allah wanda hadisin zai cakuɗe baka gane daidai da wanda ba daidai ba, to hadisin sa mai rauni ne. Wannan hadisin a karan kansa da'ifi ne. To amma ta kaka ya zama hasan, malaka cewa hasan li ghairihi, to ya zo min iddat turuq, ya zo ta hanyoyi da dama. Imam al-Bazzar ya rawaito shi a cikin Kashf al-Astar ta hanyar Abdullah ibn Idris bihi, haythu yake cewa fi Majma' az-Zawaid wa rawahu al-Bazzar aidan wa fi Layth ibn Abi Sulaim, ko mudallis ne wannan bawan Allah. To amma shauran rijal din dukkanin su ba su da matsala insha Allah. An Muharib ibn Dithar. Muharib ibn Dithar shine as-Sadusi, mutumin Kufa, alqali, alqadi, thiqa ne, imam zahid mai zuhudu. Allah ɗaukin sa a shekara ta 116, ashabu kutub sunna sarwaito masa. An Jabir bin Abdullah al-Ansari al-Khazraji, Allah ya masa rahama yadda da shi shida mahaifinsa Abdullah, kala ya ce kana suna sallam ya kula sallam ya kasance na faɗi. Lafazin kana baya nufin cewa fi'li madhi ne ya wuce ko kuma aladdemuma ko da yaushe. Sallam zai yi abu sau ɗaya, sahabi ɗaya ji, amma in zai ba da riwaya sai ce kana. Ba dole ba ne sai sallam ya kasance na tayi ko da yaushe. Me yake cewa? Allahumma aslih li sam'i wa basari. Allahumma aslih li sam'i wa basari waj'alhuma alwarithaini minni, waj'alhuma alwarithaini minni, wansurni ala man zalamani, wansurni ala man zalamani, wa arini minhu tha'ri, wa arini minhu tha'ri. Addu'a ce yar gajera da sauka, daga ji ka san ba wanda ya sai ya hada wannan larabci in ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ce gajera, kowace ka ɗauke ta sai ai littattafai da dama a ciki. Kashi na farko, Allahumma aslih li sam'i, ya Allah ka ban salaha, ka gyara min sam'i, jina. Gyaran ji kala biyu ne, akwai ma'anawi, akwai hissi. Ma'anawi shine mutum kada ya ji sharri, kada ya ji gulma, kada ya ji abin da Allah baya so, kada ya ji kiɗe-kiɗe, kada ya ji sharri, kada ya ji bala'i, kada ya ji ƙarace-ƙarace, kada ya ji sauti na haram. Allah ya gyara maka kunnanka. Duk inda zaka je ka ji abin da Allah baya so, da ƙarya da mugunta da haɗa rikici da ife-ife da zage-zage da hargowa mara kyau, Allah ba zai kai ka wajen nan ba. Ko ka zo ka wuce ma baka san ma ana yi ba. Wannan shine ma'anawi. Akwai hissi, ko kuma nace wannan shine hissi din wanda zaka ji a fili. Ma'anawi shine ya kasance mutum bawan Allah ne. Zaka ji alqur'ani, zaka ji abin da ake so, zaka je masallaci. Daga cikin hissi har ila yau, kunnanka ba ka zama kurma ba, baka ji. Akwai mutumin da ya kai shekara 60, shikenan kunnansa ya fara koma, wani 40 ya fara raguwa. Daga ya zo arzalil umur ya kai la ya'lam bi ba'di ilmin shay'a, sai ya hibo, ganin sa ya ragu, jin sa ya ragu, ƙarfin jikin sa ya ragu, gaban sa haka. To aslih li sam'i, ka gyara mun kunne na, hissan wa ma'ana, da abin da ya fito a fili wanda zaka ji shi ka taba, kai sensin ɗinsa, ka ji sauti, ka ji abubuwa, da kuma haƙiƙanin kansa, ka ji abin da ya dace. Wa basari, da idona, shi ma irin sam'i, ido ya kasance Allah baka ido baka makance ba, ko irin yanan nan ta fito mutum a ido baya gani, ko irin ya ɗauke duk ya ga duhu. Subhanallah, Allah mun gode maka daga ba mu habibatain. Wannan su ne habibatain, masoya guda biyu. Duk wanda Allah ya jarrabe shi akan rashin gani, Allah ya balance shi, wannan babbar jarabawa ce. Shi bai taba ganin abin da muka gani ba. Ai Allah ka mana afuwa, Allah mun gode maka. To idan nan Allah ya gyara maka shi, ba zai makance ba, Ko kuma ba zai ga abin da Allah baya so. Waja'alhuma alwarithaini minni, ya Allah ka sanya huma ɗin nan as-sami wal basar, ji na da gani na. Saboda ji da gani shine mutum. Idan mutum na ji baya gani, rabi da rabi. Idan mutum yana gani baya ji, rabi da rabi. Bisa Allah ki da yawa ya ce waja'al lakum as-sam'a wal absara, saboda shine babbar kyautar da Allah mana. As-sam'u wal basar shine hankali. In ka ɗauko makaho wanda baya gani kace maka hukunci akan abin da baya gani, ba zai iya ba. In ka ɗauko kurman da baya ji ya maka hukunci akan abin da baya ji, ba zai maka hukunci. Bai san shi ba, bai taba ji ba. To amma mai ji mai gani shi zai maka hukunci a bisa abin da ya dace. Waja'alhuma alwarithaini, ka sanya su ne wanda za su gaje ni, za mu tsufa tare da su, mun zo da su duniya tare, mun girma tare, mu tsufa tare, mu mutu tare. Shine alwarithain. Za su kasance babu matsala. Ai Allah ya tsada sahihaini salimai, masu lafiya. Wasu malamai suka ce ziyaratan fil quwwa, Allah ya ƙara musu ƙarfi, ya Allah ya ƙara mana ƙarfin ji da ƙarfin gani, Allah ya ƙara mana gaba kiɗa. Musamman yanzu da kallo yawa, mutanen da sai ga mutum idan sa garau shekara 60 70, yanzu kallon waya, kallon TV, wannan hasken mai kalan na kashe ido yake. Yanzu yadda ake a yan gidajen amare a sa musu plasma tiƙeƙiya ta cika bango, duk kashe ido ne. Rays ɗin illa yake fuska, yake wa idanu gaba kiɗa. Wansurni ala man zalamani, wannan shine shahidan babu. Wansurni, ka ba nasara akan wanda ya zalunce. To nan zalunci akwai mutum da ya zalunce ka a bisa rashin sani, bai san kana nan ba, ya zo ya taka kafarka, kaga wannan a garin ka ya zalunce ka, amma hakika ba zalunta kai ba. Akwai wanda kuma bai san ma da kai ba a gurin, akwai wanda a bisa kuskure ya zalunce ka. To nan me ake nufi? Wanda ya sanya abu ba a bagiransa ba, shine az-zulm. Ko man ta'adda huquqal akharin, wanda ya wuce gona da iri akan hakkin wasu, imma ya bayar da yawa ko ya hana. Ka bayar da yawa, ka zalunce su. Ko da wani zai munna ka an ban da yawa, za a baka ₦20, aka baka ₦50, ka wannan ya kyauta mu, an zalunce ka saboda ba naka ba ne. Za a baka ₦20, ya hana ka, ya baka 10, ya baka 5, ya zalunce ka saboda ya baka daidai ba. To wansurni ala man zalamani, ya Allah ka ban nasara akan mutumin da ya zalunce ni. Wa arini minhu tha'ri, ya Allah kan ka ɗauki raina ka nuna min cin nasara ta akan sa, ko ka rama min ramako, ka nuna min ramakon da zaka yi min gare shi. Wannan hadisi ne ingantacce yadda malai ambata, malamai da dama sun rabato shi, ba shi da matsala insha Allah. Saboda idan muka duba wannan hadisi za mu ga daga cikin fa'idojin da yake nuna mana yadda mutum zai kula da addu'a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato ya halatta ka roki Allah duk wata buƙatarka. Kawai inda ba a so, za mu zo sharaɗan addu'a. Me yasa nake mutum yake addu'a Allah baya amsa? Ba mu sharaɗan addu'a. In kana so Allah ya amsa maka addu'a, akwai guidelines da zaka bi, akwai dokoki, akwai tsare-tsare da zaka bi. Ba kawai ka ɗaga hannu ba ko ka ki ɗaga hannu, Allah ba ni. To ajewa kai? Ba ajewa kai ba. Ko ma mutum ya aje sai ya bi tsari. Yanzu yadda ake a banki, kuɗinka ne, naka ne, sunanka ne, hotonka ne, fingerprint ɗinka ne a jiki. Amma yanzu za ka ɗauka sai ranka ya ɓaci, ba za a baka ta daɗi ba. To amma kawai Ubangiji sai ka ce ba ni, ba ladabi, ba girmamawa, ba bambadanci. Kalli yanzu da suka yi banki, wannan ƙofar sai ka je ka yi gaisuwa a ciki, wata ƙofa ce sai ta ga dama ta buɗe, in ka shiga ma sai ta ki rufewa, sai ka fito dole. Ita security nan sai an bata maka rai, ka ji kaman baka da gaskiya, kuɗinka kan baka da gaskiya. Wani sa'in ma ina jin sai ka ɗaga wayarka da mukullaye, ka ɗaga sama, ka yi saranda a banki. Kaka duk wannan wani tsare-tsare ne wanda sai sun yadda za ka shigo, in ba su da baka shiga ba, kuɗinka ne. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai mai masa kawai katsalanda cikin tsarinsa, ka ce Allah ba ni. To Allah ka mana afuwa, Allah ka amsa bukatunmu. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 650. Qala haddathana Musa kida ibn Isma'il al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki, ya shahara da alkunyarsa da kuma sunansa, thiqa ne thabt, malami Imam Bukhari, Allah ya kinsa shika ta 223, ashabu kutubus sunna sarwaito masa. Qala haddathana Hammad shine ibn Salama ibn Dinar, mutumin Basra, Abu Salama, thiqa ne, abid ne, ibada, athbatu nas fi Thabit al-Bunani, wato ya fi kowa Tabbatuwa da ilimin hadisi a wajen malamin sa Thabit al-Bunani, da cikin manyan manyan malaman tabi'awa. An Muhammad bin Amr, daga Muhammad bin Amr ibn Waqqas al-Laythi, mutumin Madina, saduqun ne, lahu awham. Illa wannan hadisi, wannan bawan Allah daga cikin manyan manyan tabi'awa ne, shine Muhammad ibn Amr ibn Waqqas al-Laythi, amma kuma saduqun ne lahu awham, wato yana da wahamun muka. To duk lokacin da hadisin sa ya zo, zai kai hattara har sai hadisin ya samu ƙarfi an agaje shi. Shi ma ashabu kutubu sunna sarwaito masa, sai Imam Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abi Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da makamantansu. Ana Abi Salama, daga Abi Salama, shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf Az-Zuhri, dan sahabi, mutumin Madina. Wannan bawan Allah thiqa ne, al-mukthir, wato mai yawan rawaito hadisai. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu, Allah kare da gare shi, kale shi kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sallallahu alaihi wasallam cewa: Allahumma matti'ni bi sam'i, Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari waj'alhum al-warith minni wansurni ala aduwi wa arini minhu tha'ri. To haka wannan hadisi irin wanda ya gabata ne, amma wannan hadisin ya fi ɗayan inganta. Hadisin makaranta a yanzu ya fi ɗayan inganta. Yasa malamai suka ce hadisin da ya gabata wato ya inganta gabaki ɗaya, banda faɗin sa aslih li. Aslih li bata inganta ba. Wanda ya inganta shine matti'ni, wanda muka karanta a nan. Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari. Matti'ni min al-mata ay anfa'ani, ka amfanar da ni da jina da ganina, wato ka sanya jina da ganina su amfane ni a rayuwa. Ka san akwai mutumin da anke wane wane baya ji, sai an tabo shi sai na ji, kaga jinsa bai amfane shi. Ko kuma daga nesa kana masa haka baya gani, sai ya zo kusa, kai ne ya ce oh kai ne, aban ganka ba, sai ka zo kusa za ka gane shi. Kuma mutum a rubuta masa prescription na likita da takardar da maganin, sai ya ɗauko. To matti'ni bi sam'i, ya Allah ka amfanar da jina da ganina gare ni, na ji daidai kuma na ga daidai. Malamai suke cewa Allah tabaraka ta'ala baya jarraba bawansa a ƙarshen rayuwarsa da rashin gani ko rashin ji, amma ba a samu wanda Allah balance shi da rashin ji ba, mafi yawa gani. To shi wannan ganin ya danganta, ko Abdullahi dan Umar ya samu makanta saboda ya kasance yana zuba ruwa, sai ya kware idansa ya zuba ruwa wajen alwala. Wani suka ce saboda wannan ya samu ciwon ido har ya samu makanta. To wani kuma saboda rashin kulawa ko rashin ba magani a lokacin, cututtuka kala-kala. To amma dai akwai kwalli wanda ke gyara wa baqiya ba'da, kai ka ce sun gaje shi, da cewa in ya mutu sun mutu, amma dai lafiyarsa kalau ya tafi ba su. Wansurni ala aduwi, ya Allah ka ban nasara akan abokin gabana, ai ala man zalamani, wanda ya zalunce ni. Wa sa'alahu an-nusra wal akhdh lahu bi, wato nan ya roki Allah ya bashi nasara akan sa, kuma ya Allah ya fitar masa da haƙƙinsa. A yanzu da yawa idan aka zalunci mutum, musamman na dukiya, dukiya ba ta cika fitowa ba. Filinka gashi iyakacin nan, sai kawai wani zo shiga cikin filinka kuma ya gine, kuɗinka ya shiga, ba dama ya fito. Sai ga banki, musamman banki, a haƙuri na taɓa banki, saboda banki ne zaka ji kawai ya ma deduction, kana transfer sai a deduction ₦6, ₦15, ₦20, kar sai da yadda aka doka ce kawai central bank sai sa doka za a cire charges kaza, ba yadda zaka. Kaga wannan duk zalunci ya tafi, ba zai dawo ba. Akwai wani abin da ake yi no refundable, kuɗin ya tafi, in ka samu ka samu, in baka samu ba shikenan. Kamar magana yan siyasa, duk wanda ya sai form za a zaɓe kwanan nan, kansila da chairman, duk wanda ya sa miliyan 5, miliyan 10, ya ci ko bai ci ba, ba a dawo kuɗin, ya tafi ya lume. Wannan ka ba daidai ba ne. Kamata in ka ci kuɗin ya shiga, in ka faɗi a da maka da kuɗin ka. To amma tunda mutane sun ce sun yadda, ka je ka yadda. To almuslimuna ala shuruti, musulmi suna kan sharuɗan su. In aka ga maka abu ka yadda, ba a zalunce ka ba, babu zalunci a ciki. Amma in kai kuka, to haka akwai zalunci a ciki. Allah ya gyara mana. Wansurni ala aduwi, ka ban nasara akan abokin gabana. Saboda Allah shine mai iko wanda zai fitar maka da hakkinka. Yasa babu kyau, in ji malamai, mutum ya zalunce ka, ka yi ƙararsa wajen ɗan adam. Shi ɗan adam ne ya zalunce ka, kuma ɗan adam ne ka kai wa ƙara. Ɗan adam ba zai fitar maka da hakkinka. Ka kai wa allamul ghuyub, masanin gaibu, alqadiru mai iko, alqawiyyu mai ƙarfi, shine kadai zai fitar maka da hakkinka.
Imma ya fitar maka da hakkinka a rayuwarka kana ji kana gani, ko kuma bacin mutuwarka. Wa arini minhu sa'ari, ya Allah ka nuna min wato hakkin da ya ɗauka a damun da shi, ka nuna min ramako. Suka ce ramakon gayya ta fi ta gayya zafi. Baka wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum zai mu'amala da addu'a wacce take tana da alaka da zalunci da lafazi mai daɗi. Ka roƙi Allah alkhairai, bisa sallam bai bar addu'ar kawai ita kaɗai ba, sai da ya ƙaro wasu abubuwa. To haka ake so mutum ya addu'a, ka haɗa addu'a mai gamewa don mutum ya samu biyan buƙata insha Allah. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, hadisi mai lamba 651, qala haddathana Ali ibn Abdullah, shine Ibn Madini, malamin malamai, malamin Imam Ahmad bin Hanbal, da kuma wato Yahya bin Ma'in, malami ne babba, kuma sa'ansa ne, kuma kusan ya fi su shuhura. Sannan malamin Imam Bukhari ne, Muslim ya karɓa daga hannunsa. Imam Bukhari ke cewa mastasghartu nafsi, ban taɓa kaskantar da kaina a wajen wani ba sai a wajensa. Malaminsa Sufyan ibn Uyayna yake cewa fa inni ata'allamu minhu akthar mimma ta'allam minni, wato ni ina koya daga wajen Ali bin Madini, gashi ɗalibinsa ne, ina koya daga wajen ɗalibi na fiye da shi yake koya daga wajen. Kaga wannan yabo ne ƙarshe, yabo ne ƙarshe. Qala haddathana Marwan, shine Marwan ibn al-Harith ibn Asma al-Fazari, Abu Abdullah al-Kufi, mutumin Kufa, ya zauna a garin Makka, ya zauna a garin Damashq, shine Marwan ibn Muawiya, thiqa ne, hafiz, ya kasance yana tadlisi, tadlisi shuyukh, amma a nan sarraha bit tahdith. Shi mudallisi ba a karɓa hadisin sa. Idan aka ce wani mudallis ne, ba a karɓa hadisin sa hatta yusarra, ya ce haddathana aw akhbarana ko anba'ana. To a nan qala haddathana, to hadisin kaga ya fita daga cikin matsalar da ake tunanin zai iya fadawa. Qala haddathana Sa'ad ibn Tariq ibn Ushaym al-Ashja'i, shine Abu Malik al-Ashja'i, mutumin Kufa, thiqa, darajajje. Qala haddathani abi, babansa ya faɗa masa. Wannan riwayatul ibn anil walid ko ibn an ab, wato riwayar da daga baba. Babansa shine Tariq ibn Ushaym ibn Mas'ud al-Ashja'i, baban Abi Malik Sa'ad, sahabiyun jalil, sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Lahu ahadith, da hadisai. Muslim yake cewa lam yarwi anhu ghayru ibni, wato ba wanda ya rubuta daga wajen wannan Tariq din sai ɗansa. Wane dan nasa? Shine Sa'ad ibn Tariq. Qala haddathani abi, mahaifina ya faɗa mun. Qala kunna naghdu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance muna zuwa wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa yaji'u ar-rajul wa taji'u al-mar'a. Wato yana ba mu labarin yadda sallam ya rayu da sahabbansa a garin Madina. Muna zuwa jama'a sallam wajen bukatunmu, mu gabatar mata da koke-kokenmu da abin da muke buƙata ya mana sallallahu alaihi wasallam. Yace fa yaji'u ar-rajul, wannan hali kenan, yana bayanin halin, sai namiji ya zo sai mace ta zo. Wato yadda maza suke zuwa wajensa haka ma mata suke zuwa wajensa sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine shugaban kowa, shine al-musharri ba'da Allah, shine mai kafa shari'a bacin Allah Tabaraka wa ta'ala. To yadda namiji yake buƙata a fayyace masa addini, haka ma mace za ta nemi ilimi a fayyace mata addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yaqulu, sai ce ya rasulullah, sai mutum ce ya manzan Allah, kaifa aqulu idza sallaitu, idan ne sallah mai zanci, wato addu'o'in cikin sallah ko karatun cikin sallah mai zance? Fa yaqul, sai ka ce qul, ka ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Wannan addu'o'i guda nawa? Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni, guda huɗu. Faqad jama'ahunna lak dunyaka wa akhiratak. Wa'annan an tattaro maka duniyarka da lahirarka. Akwai ƙari kuma, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini wajburni warzuqni warfa'ni. To wannan ƙarin ziyadar tafi wannan ƙarin ta taɓa kuma Allahumma ghfirli warhamni wa'afini wahdini wajburni warfa'ni warzuqni, kaga ya hada gaba kida. To Allahumma ghfirli, Allah kai mun gafara, ya hada da laifukan da mutum ya a duniya. Warhamni, ya Allah kai mun rahma, saboda ni mabukaci ne zuwa gare ka. Wahdini, Allah ka shirar da ni zuwa siratullahi almustaqim, kada ka sa na kauce, na deviation, na kaucewa hanya madaidaiciya.
Warzuqni, Allah ka azurta ni. Nan arrizq, arzikin duniya da arzikin lahira, Allah ka ba mu gaba ki da. To ɗaya riwaya kuma wajburni, wato wajbur kasri, shine abin da na samu faɗuwa, na samu tasgaro, na samu kasawa, Allah ya cicciba ni, Allah ya ɗaga ni. Dan adam nan da ne yake wannan, sai dan adam ya fara tashi, ya fara tashi, ya fara abin alkhairi, sai ya danko. Ka fara azumi, ka fara azumi, sai ka daina. Ka fara kiyamul layli, ka fara yi, sai ka daina. Ka fara tilawa Qur'ani kana, sai ka daina. Ka fara sadaka, sai ka daina. Mutum haka yake. To haka wannan wato alkasur ne, tawaya ce, tasgaro ne, matsala ce. Mutum na zuwa masallaci na Allah na Allah, sai su ja shi shedanu da mugaye, sai fati, sai kiɗe-kiɗe, sai rere, sai nan mata, sai zuwa zance. Kar ka yadda da abokin ka ce zo zo kar ka gidan zance, ba ruwanka, ya je ya nemo zancensa ya auren sa. Akul ka fara rakawa idan usazu usazan nan ka fara raka mutum gidan zance, sai ka samu taka, shine matsalar. Sai ga dan usazu ya makale a cikin duhu ya zo zance. To ina usazu, ina zance a duhu kuma, subhanallah. To wannan musiba ce. To ba a hana ka aure ba, amma abu tsari na shari'a. Allah ya gyara mana. To ɗayar wayar warzuqni, ka azatani, wajburni, wahdini, ka shirar da ni, warfa'ani, ka ɗaukaka ni. Ka ɗaukake ni, ka ban daraja ta duniya. Nan an ce ɗaukaka ba ka zama shugaban ƙasa ba, ko ka zama gwamna, ko ka zama kai ne mai kuɗin Dangote. A'a, ɗaukaka a duniya shine mutum ya kasance akan siratullahi almustaqim. Ita ce ɗaukaka. Kana bin manhaja, tsari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Addinin ka ba matsala, aqida ka ba matsala, tarbiyyar ka ba matsala. Ba matsala a wajen Allah, ba ruwanka da jama'a. Tunda ba mutane kake bautawa ba. Ba ka so dan adam ya ce sallah ka ta daidai ko baka ta daidai ba. Allah ne zai maka wannan hukunci. Yace faqad jama'uhunna lak. An hada maka su a nan duniyaka, sun hada maka duniyarka wa akhiratak da kuma lahirarka. To duk wannan in ka duba zaka sun hada abubuwa da dama wanda dan adam yake buƙatar su. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, du'a'un, addu'a wacce ta hada alkhairin duniya da lahira. Amma a lahira shine faɗin sa Allahumma ighfirli warhamni. Allah gafarta min kurakurai na, saboda ina za a tambaye ka game da kurakuranka ranar gobe kiyama. Sai akwai ana buƙatar ighfirli ya Allah, a gafarta min ya Allah. Ighfirli ya Allah, Allah gafarta min. Sannan warhamni, ina kake buƙatar rahama? Kana buƙatar rahama Ubangiji wajen mutuwa. Idan Allah bai mutum rahama wajen mutuwa ba, shi da iko ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kana buƙatar rahama, rahama Allah a wajen. A kabari idan Munkar da Nakir suka zo suka tashi mutum, za su tambaye shi kana buƙatar rahama Allah a wajen. Wanda ba inda mutum yake samun fitina mafi haɗari sai wajen mutuwa. Kan ka mutu, bayan ka mutu. Mutum ya hargitse, ya rikice, ya hargitse. Wanda ransa ya fita ya dawo. Kamar yadda ake haihuwar yaro, kaga yaro bai san me ake ba, kai masa haka bai san me ake ba. Haka mutum yake mutuwa. Haka yaushe za a tambaye mutum marar buka ya gane duk karatu ka gudu, babu tilawa, babu gwani ya tafi, ba gwanintaka, ba larabci, ba turanci. In ka haddace Sahih Bukhari da Muslim duk sun bata. To da rai ya fita ya dawo, ka dawo zero. Ba inna, ba baba, ba masoya, ba sojoji, ba 'yan sanda, ba defense, ba fadawa, ba abokai, ba iyali, kai kadai, kai kadai. Mutum duk rayuwarsa bai taɓa rayuwa haka ba. To a lokacin zai rayu shi kadai, fitina. Kuma ya zo inda ba zai dawo ba, an je inda ake zuwa. Shine inda mutum yake jin tsoro gashi yanzu. Allah ka mana afuwa. To nan mutum yana buƙatar rahama ta Ubangiji, Allah ka ba mu rahama a lokacin. Wa amma khairin duniya, amma alkhairin duniya a cikin addu'an nan shine faɗin ka urzuqni wahdini. Ya Allah ka ban arziki. Arzikin nan ya hada da duniya da lahira, ya baka wadata. Me wadata? Abinda zai biya maka buƙata daidai gwargwado ka same shi. In ka rasa ka roƙa Allah ya baka, shikenan. Ba ka tara dukiya ba. Magabata na ƙwarai ba son tara dukiya. Kamar Abu Dhar ra'ayinsa ne, in ya samu kuɗi kawai sai so abinci, sai so abincin shekara, abincin wata. Shawarar raguwa ya sai ya sadaka, sai zo na zero. Ba zai iya wannan.
Ka samu kuɗi, ka siyo abinci, ka zo na ba komai. Ai mutane sun saba sai sun tara. Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Ya fassara wannan aya, duk mutumin da yake da account a banki, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda. Haka an tabi duk masu miliyoyin nan, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah, ba sa cirewa fi sabilillah. Dukiyarka in an baka, ciyar fi sabilillah. To amma wasu kuma sahabban sun gane cewa a babu laifi ka tara ka ajiye, amma ka fitar da hakkin Allah. To da in baka tara ba, ba ta kai haulwa, ba ta kai shekara guda ba ka fitar da zakka. To Allah ka samu dace. Mallan ya kawo hadisi na biyu wanda zai ƙarfafa wannan hadisi. Qala haddathana Ali, shine Ibn Madini wanda muka karanta. Qala haddathana Sulaiman ibn Habban al-Azdi Abu Khalid al-Ahmar, mutumin Kufa, sadiqun yukhti, saduqun yukhti, wato saduqun fi dini, addinin sa, amma yukhti, yana yin kuskure. Shi ma shine illa wannan hadisi. Qala haddathana Abu Malik, Abu Malik wanda muka ambata dazu. Qala sami'tu abi, na ji mahaifina, shine Ibn Mas'ud wanda aka bayani akan sa. Idza sallaitu wa lam yadhkur idza sallaitu, bi ambaci faɗin sai idza sallaitu ba. Wata bahu Abdul Wahid, Abdul Wahid shine Ibn Ziyad al-Abdi maulahum al-Basri, thiqa yarjajje. Hadisin sa daga wajen A'mash shi kadai akwai magana akai, amma hadisin nan ba daga A'mash ba ne, Abdul Wahid. Wa Yazid ibn Harun shi ma ya musu muwafaqa nan, shine Ibn Jadhan as-Sulami maulahum Abu Khalid al-Wasiti, thiqa ne mutqin abid mai ibada. To hadisin wannan isnadin na biyu yana karfa hadisin da ya gabata dan gane hadisin da asali. Shine ƙarshen wannan babi da muka ɗauka, inda malam yake faɗa a nan hadisi mai lamba 651, Muslim ya rawaito shi, Ibn Khuzaimah ya rawaito, Imam at-Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir. Hadisi ne wanda ba shi da matsala insha Allah. Babi na gaba, babi na 283, bab man da'a bi tul al-umr, babin da yake magana akan mutumin da ya addu'a da tsawon rayuwa. In ma ka ce Allah ba ni rayuwa mai tsawo, ba ni tsawon rai, ko kai wani ya halatta mutum ya roki Allah irin wannan, amma tsawon rayuwa mai amfani. War ba amfani mutum ya zauna babu kafa ba baki sai idanu. Kaga jikokinka, ƴaƴan jikokinka ta taɓa kunni duk suna wasa suna tsalle, ba biyan buƙata. Ko mutum gashi nan ya wuna zubowa sai ido, kaga wannan tsoban bai da amfani. To amma mutum ya daɗe a shekaru gagau, ya miƙe, idan je ya kai kuma ya dawo lafiya. To irin wannan rayuwar kuma a kasance a cikin alkhairi, kana sallah, kana salatin annabi, kana zikiri, kana sadaka, kana zakka, kana karatun alqur'ani, alhamdulillah, madalla da irin wannan tsawon ran. Baka zagin kowa, baka kunduma a shari'a, baka lalata, baka buɗe ƙofar lalata, baka zalunta wani, alhamdulillah, madalla da irin wannan rayuwa. Amma rayuwar da mutum da zai zama shine azzalimi, ga dukiya ya hana, ko kuma malami mai barota, ko malami mai barota ya kunduma ashar, ya misa alkafara kaula sai ta baza mutane, ya ishi mutane, ya adda mutane. Ko shi mutumin ba malantar ba kuɗin, ya nan a layi daga ya ji yara ya dinga kunduma ashar yana tsinuwa kenan. Irin wannan mutanen sun shahara, har ɗan lokacin su suke ma da ma Allah da kiransa ya ishe su. Wani kuma ɗin ga kuɗin baya ba ƴaƴan, baya ba wa dangi, baya ba jama'a, fata suke ma ya mutu a ci gado. Haka wannan rayuwa ba ta yi amfani ba, ga tsawo ba amfani. Ya Allah ka mana afuwa. Hadisi mai lamba 652, qala haddathana Qutayba ibn Sa'id bin Jamil ibn Tarif al-Thaqafi Abu Raja al-Baghlani. Wannan duk ya cikin wato wanda asabu kutub sunna suka rawaito, Imam Bukhari da Muslim, Tirmidhi sun rawaito musu. Wannan bawan Allah thiqa ne thabt. Qala haddathana Layth, shine Ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri, shine wanda wato saboda ƙarfin fiqihunsa da ya zo Misra, Imam Shafi'i da ya zo Misra sai da Imam Shafi'i ya canza fatawoyinsa saboda tasirin fiqihun Imam Layth. Har wasu malamai suna hada shi kan da kan da Imam Malik. Wanda zai ce to aka baya da mazhaba, haka Allah yake. Duk wanda kaga Allah ba shi mazhaba, jama'u sun bi shi mazhabarsa, Allah ne rubuta. Amma akwai malaman da sun fito ya kamata a ci da mazhaba, amma Allah bai rubuta musu. To na kuma haka Allah yake abin sa, ya fa'alu ma ya sha, yake aikata abin da ya ga dama. Wannan bawan Allah Layth ibn Sa'ad imam ne mashhur, ya shahara. An Yazid ibn Abi Habib, daga Yazid ibn Abi Habib mutum al-Misri, mutum Misra, Abu Raja, thiqa ne faqih, wa kana yursil, ya kasance na irsali.
An Abil Hasan, daga Abil Hasan. Wannan hafiz ya ce Abil Hasan nan maqbul ne, maqbul ne riwayarsa. Wato asaluhu layyin, layyinul hadith, hadisin sa mai laushi ne, amma idan tubi'a, idan aka masa mutaba'a, hadisin sa ana karɓa. Mala Ummu Qais, wato bawa ne ga Ummu Qais ibnatu Mihsan, yar Mihsan. Ita wannan Ummu Qais din yar uwar Ukasha ibn Mihsan. Waye Ukasha ibn Mihsan? Shi sabon nan sallam ya faɗi falala, yake 70,000, mutane 70,000 za su shiga cikin aljanna babu hisabi babu uquba. Kawai kai tsaye ku shiga, ka ku shiga aljanna, babu interview, ba hisabi kawai. Ukasha yana nan ya ce, ya Rasulullah, udullah an akuna minhu, roƙon mun Allah ya zama daga cikin su. Yace anta minhu, kai tsaye an sallama ce kana cikin su. Sallam ya bashi aljanna. To yanzu wa zai iya wannan ya baka aljanna in ba ma'aikin sallam? To an sallam baya nan. To me rage maka? Allah tabaraka wa ta'ala. Sai kai ta addu'a, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Sai wani ya ce, wa ana ya Rasulullah, aljanna ba ta wasa bace. Ce ni ma. Asalin ce sabaka biya Ukasha, Ukasha ya riga ka wannan gwabin, wannan babban ladan Ukasha ya ƙwace. Ashe akwai ladaddakin da ake kwacewa, akwai aljanna da ake fauce ta, ga ta nan za ka kama, za ka kama, sai wani ya ƙwace maka. To kar ka yadda a ƙwace maka. Abin da ake so, kar ka yadda a ƙwace maka aljanna ka, taka ce in baka so ruwanka. To da in baka samu aljanna ba sai ina? Sai wuta. To kar ka yadda a ƙwace maka aljanna. Yasa za ka ga hanyar shiga aljanna da yawa ta da rahama Ubangiji. Wani hanyar aljanna sa na fulfuli yake, sallah kawai, wani azumi kawai, wani ya haɗa biyu, wani sadaka. Ko da dabino gare shi baya cin dabino nan, wallahi sai ya raba gida biyu ya ba wani. Abinci maratonsa sai ya raba biyu ya tura wani ko arba almaji, ba zai iya ci shi kadai ba. Al'adarsa. Wani akwai yawan istighfari, wani yawan zikiri, wani yawan salatin annabi, wani yawan karanta alqur'ani. A'a, kai kana ina ne, ina ina? Ina hanyar shiga aljanna ka? Allah mutum ya samu hanyar shiga aljannarsa, in ma ka same su da yawa ka haɗa wa kanka, ko ka samu wata gwaba ka dage a kai. Amma kada a zo za a duba a yi hisabi, nan baka nan, ina masu sallah a kira suna baka nan, ina masu azumi da yawa a kira suna baka nan. Sai da na fata. A nan duniya fa mutum ya je makaranta aka yi jaraba da zol zai fito, ya dinga haka kenan, idanun sun fito ƙuri-ƙuri, abin tausayi, yana neman sunansa. Daman wani ya san bai abin kirki ba, sai fara duba sunansa da ƙasa. To dake sunan siriyali ne ba matsala, amma idan ana neman wanda ya fi ci a sama, mai bin sa, mai bin sa, sai je da ƙasa zai fara duba, ya san sunansa a ƙasa yake. In ya tsallake 10 ya ce to alhamdulillah mun yi abin kirki. Ya ƙara tsallake 10 ya ce a'a mi gaba. To ranar gobe kiyama abin ya baka. Ni ne end in the end, ƙarshen. In wajen baka ci ba shikenan baka ci. To Allah ka sa mu ci, Allah ka sa mu dace. Wannan sifofin su ina jin mun sha karantawa, sifofin su guda huɗu su ne la yaktun, ba sa yin kai. Alkai shine lalas, ba dan kawai girman kai ba, ba sa neman magani. Ya da Allah zai bashi magani, Allah ya dora cutar nan, Allah shi zai ɗauke masa. Sannan la yastarqun, ba sa neman a musu ruqya. Yin ruqya sunna ce, ya halatta, neman magani ne, amma ba sa cewa ai la yatlubuna ruqya ala anfusihim, ba cewa ne kama mun goshi na, za ga muna wannan kai na ciwo, Allah kama mun goshi, ba sa cewa musu. Gashi tayi aka samu bakin wani mai albarka yayi maka zaka warke, baya cewa ai musu. Wala yatatayyarun, ba sa canfi. Canfi ana yi, sai wani bara yana samun kuɗi da yawa, bana ta zo ba a samu cika, bana shigar nan babu sa'a. Canfi ne, ba ga maka babu sa'a. Allah ya rarraba arziki ga wanda ya ga dama dare da rana. Mutum ya auro mata ko ya so babur ko ya so mota, sai ga arzikin su ya raba, ya ce wannan abu, sai ka ɗora wa abin laifi. A cikin ba laifinsa ba ne, ba wanda ke iko ya baka ko ya ƙara maka sai Allah. Baki ko fari ba su tasiri a samun alkhairinka. Bakin abu ko ta dabba Ko wani abu ya maka tasiri ya hana ka ko ya kare ka, babu. Ba sa canfi saboda imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Siffa ta huɗu, suna dogaro da ubangijinsu. Ƙarshen tawakkali shine wanda aka sami irin magabata na wasu irin sahabbai da suka je wani jihadi, aka zo ko ne an je masa, wani an yanke masa hannu, wani an yanke masa kafa, wani mashi ya lime masa, za su mutu. Aka kawo musu ruwa su sha. Ɗin da aka bashi ruwan ya ce a bana kusa da ya fi buƙata. Shi ma da aka bashi ya ce a bana kusa da ya fi buƙata. Aka kewaye aka zo na ƙarshen, kan a zo a sake dawowa shi ma ce a bana farkon, kan a zo na farkon ya mutu. Duk suka mutu gaba ki ba wanda ya sha. Kalli imani, kalli tawakkali. To don mutum na tawakkali da Allah, ya san ba mai ba da arziki, ba mai ɗauke shi, ba mai ba da lafiya, ba mai sa cuta, ba mai ɗagawa, ba mai ƙasƙantarwa, ba mai rayarwa, ba mai mutarwa, ba mai sa farin ciki, ba mai cire baƙin ciki, sai Allah. Sai Allah. Duk ƙoƙarin da kai wajen samu, ka ƙure ƙarfinka, ka tsaya nan, haka Allah ya tsare. Duk addu'ar da kai, in ka bi sharɗan addu'ar nan, ka so ka same ta, kaga Allah bai ba, haka Allah ya. Kai karatu, kai karatu, kai karatu, kaga ƙwaƙwalwa ka ta tsaya. Ka samo jari, karanto, ka burkito, ka haƙo gonar da ko rijiyar da ka binne kuɗaɗe, ka ɗauko su, ka sa su a kasuwa, don ko ina a samu, kayi investing, kayi kaza, kayi kaza, duk kuɗin bai je inda aka je ba. Haka Allah yi. In ka zira hannu, abu ya lalace. Ka sa ƙafa, abu ya lalace. Ka yi magana, ba a samu biyan buƙata ba. Haka Allah yi. Amma mutum ya ba da sababi, sai Allah ya taimake shi. Ita ce Ummu Qais, ‘yar uwar Ukasha ibn Mihsan. An Ummu Qais da gare ta baiwa Allah al-Asadiyya, ta musulunta a garin Makka tintini, ta yi mubaya ga Maki sallam, ta yi hijira zuwa garin Madina. Annabi sallama qala laha, sallam ya ce mata, ma qalat tala umruha. Abin da ta faɗa kenan, to Allah ya bata tsawon rai. Shine ke cewa wala na'lamu imra'atan umirat ma umirat. Ba mu taɓa sanin matar da Allah ya bata tsawon rai ba irinta. Ya zo a cikin Sunan Nisa'i, anna Ummu Qais qalat, tace lokacin da ɗanta ya rasu, Allah ya ɗauki ran ɗanta, ta yi baƙin ciki sosai, sai ta gaya mutumin da yake wanke shi. Yace la tagsil ibni bil ma'il barid, kar ka wanke ɗana da ruwan sanyi. Fataktula, sai ka sake kashe shi, gashi ya mutu kuma sai ka kashe. Wato me take nufi? Kamar saboda tausayin uwa, kamar idan aka wanke ɗanta da ruwan sanyi bacin ya mutu ma za ta ji abin a ranta. Gashi da ba zai, ya riga ya mutu, ba wata mutuwa bacin mutuwa, mutuwa ɗaya ce. Ta ce fataktula. Sai ta bi da wannan kisa zuwa ga sallam, ya ba shi labari ga abin ta faɗa. Sallam ya yi dariya, yake cewa ma qalat tala umruha. Muddin haka ta faɗa, to Allah ba ta tsawon rai. Sallam ya mata addu'a. To ya halatta kai mutum addu'a, Allah baka tsawon rai mai alkhairi. Allah baka rayuwa mai albarka. Rayuwa mai albarka kinaya ce, ‘ya'ya, dukiya, tsawon rai, ita ce rayuwa mai albarka. Amma mutum yana leƙowa ya koma, ba a san ya zo ba. Mutum ya zo babu ‘ya'ya, mutum ya zo ya kasa aure. Ba mu san, mutum bai san ma a ina yake ba. Neutral, ka san neutral ko? Allah kiyaye. Irin abin wutan nan, negative, positive, to wannan neutral ne shi. Wannan wuta wannan ya ɗauko shi, wannan ba a san me yake ɗaukowa. Har sai ka aure za mu gane ina kake. In ka aure kuma ka haihu. Mutumin da ya tsaya da igiya ɗaya, mata ɗaya, mai Allah ji kansa. Suleiman. Idan ya ƙara ta biyu ya tsallake. Alama ce samun ‘ya'ya masu albarka, samun tsawon rai. Mutumin da Ƙur'ani shine a gabansa ko da shi, kullum sai ya tilawa Ƙur'ani. Mutum na samun tsawon rayuwa da yawan karanta Alƙur'ani. Za ga armomin nan tsoho ne araramma tukub shekara 90, 80 yana nan rayuwarsa Ƙur'ani ce. Wanda kuma ya ɓata rayuwarsa a sharholiya sai ga Allah ya ɗauki ransa yana zuwa 50, 60, 40 ya. Allah kai mana afuwa. Wannan hadisi isnadin sa mai rauni ne a bisa yadda yake a haka.
Saboda yadda muka ambata a cikin wannan ruwaya, malamai ce ke cewa Hassan, wato Abul Hasan Maula Umm Qais, malamai suke cewa la yu'raf, kamar da Imam Zahabi yake faɗa la yu'raf, amma Imam Ibn Hajar yake cewa maqbul, ruwayarsa maqbul ne. To saboda haka tunda maqbul ne an san shi kenan, ya zo ruwaya ɗaya, biyu, uku, zai zama maqbul. Amma idan magana Imam Zahabi ce la yu'raf, ba za a karɓi ruwayarsa ba kwata-kwata. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 653. Qala haddathana Arim, shine Muhammad al-Fadl As-Sadusi Abu Nu'man, mutum Basra, laqabin sa Arim, sunansa Muhammad al-Fadl, thiqa ne tabbatacce. Taghayyar fi akhir umri, da ya zo ƙarshen rayuwarsa sai haddasa ta cakuɗe shi ma ta canza. To saboda haka in ka zaka rawaito ruwayarsa, zaka rawaito ruwayarsa ne lokacin da yake ba da ruwaya, lokacin da yake ganiyar rayuwarsa. Amma lokacin da ya tsufa ya samu canji a haddasa, to ba karɓi ruwayarsa ba. Ashabu kutubu sunna sun rawaito masa. قال حدثنا سعيد بن زيد ابن درهم الأزدي الجهضمي أبو الحسن mutum Basra, dan uwan Hammad ibn Zaid ibn Dirham, an Sinan, daga Sinan shine ibn Rabi'a al-Bahili, mutum Basra, Abu Rabi'a, saduqun fihi lin, yana da taushi baya da ƙarfi, wato very weak, yana da rauni. Imam Bukhari ya rawaito masa a cikin sahihinsa, amma maqrunan, to yana da rauni, yana da weakness, very soft wajen haddasa. Bukhari ya rawaito masa a sahih Bukhari, sai ka masa maqrunan da wani ɗayan kuma fiqa ne, sai ya karbabe shi. Saboda ruwayarsa tana da matsala, sai kawo maqrunan ya ƙarfafa hadisinsa. Qala haddathana Anas, Anas shine ibn Malik al-Ansari al-Khazraji, khadim ma ya sallam, Allah ya kara da ya ce kala yake cewa kana sallam yadkhulu alaina, sannan ya kance yana shiga gidanmu, Ahlul Bait, wato gidansu kenan. Fa dakhala yawman, wata rana sallam sai ya shiga. An sallam zai shiga gidan kowa, zai shiga gidan kowa, amma al'adarsa baya shiga gida sai an masa izini. Amma alaƙarsa da babar Anas daban take. Me yasa? Asam da ya zo Madina, babar Anas ta ɗauko Anas, ta ce ina son wannan yaron ya maka hidima, ka riƙe shi. Kaga ya zama ɗan gidan Annabi, an sallam shi ma ya zama ɗan gidansu. Saka duk wanda yake tuhuma yake zargi an sallam yana shiga gidansa Anas yana bacci, a bai kamata Annabi ya haka ba. Kai ne mai shari'a? Kai ne mai shari'a? Kai a garin nan a Najeriya, 'yan gidan masu Central Bank suke ƙara kansu allowances, ba wanda ya sai hana. Shi Annabi kuma ɗan gidan Allah, in yi abin da yi sai ka ce me yasa yi? Kalli fa irin wannan tunanin fa. Annabi shine mai kafa shari'a fa bayan Allah tabaraka ta'ala. Shi daban yake, in yi abu addinin musulunci yayi kat. Ni ne in na yi ko kai kai bai halatta ba. A sallam ya halatta je gidan wata mata ya bacci. Shari'a ta ba shi dama. Duk inda kai an ce amsalin ya je gida ya bacci, ko Ummu Hani ta kankaro guminsa, ya halatta gare shi. Ko ya je da ya zo buɗe Makkata, mun karanta wannan hadisi, ya hau kan a'la Makka, tudu a garin Makka, yana wanka, Fatima yarsa ta kare shi da zani. Wanka ga baki ɗaya, ba wanka da zani ba, wanka ga baki ɗaya. Yarsa ta ɗauko zani ta kare shi. Tun da ya shi ya halatta gare shi. Kai aka ce ba. To manta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk mutumin da kaga yana shakku akan an sallam yayi kaza, ai an siffanta an sallam yayi wani abu mai kama da a ganin kai iskanci ne, kan ya dan iska. Duk wanda yake wannan maganar, irin su Abdul Jabbar yake faɗa an sallam yayi irin wannan, ko bai kamata, wai hadisin ne ba daidai ba, ya za a ce Annabi ya haka? Kai balarabe ne? Kai dan kabila Annabi ne? Ha, inda yayi ba daidai ba, Qur'ani a take zai zo ya hana shi. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. A take, lima tuharrim, me yasa kake haramta abin da Allah ya halalta maka? To inda abin da yake ba daidai ba ne, sai Qur'ani sai ko ya hana shi. To amma Qur'ani ya bashi haka. Saboda haka ya ce ba khala yawman, ya shiga gidan wata rana, fada'a lana, yi mana addu'a. Fa qalat Ummu Sulaim, sai babar Anas take ta Ummu Sulaim take cewa khuwaidimuka, khuwaidim tasgiri ne, Me tasgiri? Lafazi babba kana so ka nuna ɗan ƙarami ne, ko in babu tawadu, kankan da kai, ko kar ka fankama shi. In ta ce khadimuka, ai hadiminka ne, to haka kamar ta bashi daraja babba. Amma gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman sa ya ce khuwaidimuka, ai ɗan ƙaramin mai maka hidima ne. Kalli ladabi kuma ake sa. Ala tad'u la, ba aka masa addu'a ba, ladabi suke ga Annabi sallallahu. Fa qala islam ce Allahumma akthir mala. To wannan addu'ar ina kai na nasiha mutum ya dinga wa ƴaƴansa da ƴan uwansa wannan addu'a. Allahumma akthir malahu, ya Allah ka yawaita masa dukiya, ka yawaita masa dukiya, wa walada, ka yawaita masa ƴaƴa, wa atil hayatahu, ka ƙara masa tsawon rai, waghfir lah, ka gafarta masa. Wannan ita ce addu'ar da uba zai ƴaƴansa. Ba wata addu'a ta fa wannan. Duniya ka samu, ita ce me? Allahumma akthir malahu, ka yawaita masa dukiya a duniya, wa waladahu, da ƴaƴansa a duniya, wa atil hayatahu a duniya, kaɗin kuma ranar gobe kiyama, waghfir lah, ka gafarta masa. To mu Allah ka mana wannan, ka amsa mana ya Allah. Allahumma akthir malana wa kathir waladana wa atil hayatana waghfir lana. Allah gafarta mana. Fada'a li bi thalath. Asallam ya amma addu'a da abubuwa guda uku. Yace fadafantu mi'atan wa thalatha. Allah ya bashi ƴaƴa, ya bashi tsawon rai har sai da ya binne ƴaƴansa 103. 103. Asallam yake cewa duk mutumin da Allah ya jarabe shi da mutuwar ɗa guda biyu, za su zama ceto gare shi ranar gobe kiyama. Biyu, kai haƙuri, ba ka zo ka addabe mu da kuka ba, wayyo na rasa baby, oh darling ya tafi, kana ta gunji, kana ta kuka, amma kai haƙuri, Allah ya ɗauke maka. Allah shi ya bayar, Allah ya ɗauke. Inna Allaha ma a'ta wa lahu ma akhadh. Allah shi ya bayar, kuma shi abin da ya ɗauka ɗin ko nasa ne. To mutum ya haƙuri bi kawai. To amma shi ƴaƴansa 103 sai da binne ƴaƴansa 103. Anas bin Malik ya ce fa dafantu mi'atan wa thalatha wa inna thamrati la tut'imu fi sana marratayn. Allah ba shi gona, irin gonar nan mai inibi, mai mangoro, mai lemuna. Lemo da inibi da mangoro duk shekara sau ɗaya suke fitowa, amma shi sau biyu suke fitowa, sau biyu. Ka sai mangoro ya fito ya ce ai yana mangoro ya ƙare, ai sai baɗi. To shi ta sau biyu, kullum cikin ni'ima. Wa talat hayati, rayuwata ta yi tsawo, hatta stahyaitu minan nas. Yace har sai da ji kunyan mutane, saboda duk wanda ka fito ka kalle shi baka san shi ba, shi ma bai san ka ba, sai masa bayani a wani ana sai sabon baki na sallah. Duk masoya sun tafi, wanda ka sani kuka yi rayuwa da su sun tafi, ba sa nan. Yace hatta stahyaitu minan nas, har sai na fara jin kunyan mutane. Wa arjul maghfira, amma ina fatan Allah ya mun gafara, Allah mana gafara gaba ki da. Wannan hadisi da mu karanta hadisi ne mai albarka wai da gaske. Malam ya ce Ibn Sa'd ya rawaito shi, sannan Abu Ya'la ya rawaito shi ta hanyar Hammad bin Zaid an Sinan ibn Rabi'a an Anas bin Malik. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin sa, Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i cikin Sunan Kubra, wa Abu Ya'la, Imam Bayhaqi a cikin Ad-Dalail. Hadisi ne wanda bashi da matsala, wanda ya nuna mana yadda mutum wato zai roki Allah da tsawon rai. Sallam ya roƙowa ƴar uwar Ukasha da tsawon rai, kuma ta yi tsawon rai. Ki mu taɓa sanin matar da ta yi tsawon rai irin ta ba. Ga Anas bin Malik shi ma haka ya samu 'ya'ya, yace sai da na binne 'ya'ya 103 saboda mai albarkar addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mu ma mu yi wa kanmu, mu yi wa ƴan uwanmu addu'a da alkhairi. Ba cewa muke mutum kai masa addu'a ba sai Mahdi ya zo ya zira idanu na ganin ƙarshen duniya. Ba shi da tsawon rai dai na alkhairi, da idansa da ganinsa da hankalinsa, yana zikiri, yana karatun alkur'ani. In ka ba shi nama zai gane nama ne, in ka ba shinkafa ya gane shinkafa ne. Amma a baka tsufan da in an baka nama baka gane ba, shinkafa baka gane ba, ba ka bambance ruwa da lemo. To Allah kiyashe mu da wannan tsufa. Mutum ma bai san da zai sallah ba, tilawa baka iya karanta Fatiha ba, baka iya ce astaghfirullah ba, subhanallah, kalmar shahada baka iya karasa ba saboda tsufa. Shine ardalul umr, wato mutum ya kai mafi kaskancin rayuwa da kai la ya'lam ba da ilmin shay'a, mutum baya sanin komai, kamar dan baby, dan jinjiri. Inda ba dan yaro yana dan ganewa ba, da in ka zo kai masa ba zai gane ka ba, sai daga fuskar Ko kuma yi maka dariya bai sani ba, za ga baby yana dariya yana bacci. To haka in yi maka dariya bai san kai waye ba, baka san komai ba. To Allah ka mana afuwa, ka ba mu ƙarshen rayuwa mai kyau. Za mu tsaya nan, amma ɗora sati mai zuwa insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.